Ma'aikatar tsaro ta Taiwan ta ce ta hango jiragen sama na yaƙi na ƙasar China 71 da kuma jiragen ruwa na yaƙi guda bakwai suna shawagi a kusa da tsibirin. Ma'aikatar tsaron ta ce ta gano cewa har jirage 43 sun wuce gona da iri, inda suka tsallaka zuwa tsakiyar mashigin ruwan Taiwan ɗin a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Rundunar sojin Taiwan ɗin ta ce tana sa ido kan wannan lamari.
On Sunday, the Chinese military said it was carrying out drills around.
Wakilin BBC ya ce ko a ranar Lahadi sai da sojojin Chinese suka ce suna gudanar da wani atisaye a kusa da Taiwan ɗin domin mayar da martani kan abin da ta kira tsokanar faɗa da Amurka da Taiwan ɗin suka yi. Gwamnan yankin Saratov na Rasha ya ce jami'ai na gudanar da bincike kan wani lamari da ya faru a wani sansanin soji. Kafofin watsa labarai na Ukraine da Rasha duk sun ruwaito cewa an ji ƙarar wata fashewa a kusa da sansanin sojin sama na Engels da ke Saratov. Gwamnan bai tabbatar da ko akwai fashewa wani abu ba, amma ya ce babu wani abin more rayuwa da ya lalace kuma babu wani kiran gaggawa da aka samu daga mazauna yankin.
The Engels airfield is nearly 500 kilometers from the Ukrainian border.
Wakilin BBC ya ce sansanin sojin na Engels na da nisan kusan kilomita 500 daga iyakar Ukraine da Rasha, kuma ana kyautata zaton sansanin yana da jiragen yaƙin Rasha waɗanda suke harba makamai masu cin dogon zango. Aƙalla mutum 35 aka tabbatar sun rasu sakamakon tsananin sanyi mai kankarar da yanayi a yankin Amurka, a yankin wato Amurka ta Arewa. Mutum huɗu cikin waɗanda suka rasu sun gamu da ajalinsu ne a lokacin da wata mota ƙirar bas ta yi kundin bala akan wani titi da kankara ta lulluɓe a lardin British Columbia na ƙasar Canada. Irin wannan matsananciyar iska mai ɗauke da dusar kankara wadda ta taso tun daga Canada zuwa kogin Rio Grande lamari ne da ba a taɓa ganin irinsa ba. Rahotanni sun ce akwai yiwuwar mutane da dama sun makale cikin gidajensu ba tare da wutar lantarki ba. Shi ma birnin Buffalo na New York abubuwa sun tsaya cak sakamakon yadda kusan komai a birnin ya koma fari tas bayan kankara ta lulluɓe shi. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ambaliyar ruwa ta tilastawa dubban mutane rabuwa da mahallansu a kudancin Philippines. Masu gadin teku sun ce sun ceto gwamman mutane bayan wani ruwan sama mai ƙarfi da aka zabga ya jawo ambaliya inda ya mamaye wani sashi na tsibirin Mindanao. Aƙalla mutum biyu suka rasu, tara kuma aka ce sun ɓace. Sa'annan babu wasu rahotanni da suka tabbatar da katsewar sadarwa ko ta lantarki a tsibirin, haka kuma babu tabbaci ko ambaliyar ta shafi wata gada. Wani jami'in tsaro a ƙasar Lebanon ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa ƙungiyar da ke kirarin jihadi ta Hezbollah ta miƙa wani mutum da ake zargi da kashe wani jami'in wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sean Rooney, wanda ɗan ƙasar Ireland ne, an kashe shi a lokacin da aka buɗe wuta ga motar Majalisar Ɗinkin Duniya a wani ƙauye na Al-Aqbiya, wanda wuri ne da ƙungiyar Hezbollah ke da ƙarfi. Jami'in tsaron na Lebanon ya bayyana cewa a halin yanzu an kama wanda ake zargin kuma yana hannu, kuma a cewarsa ƙungiyar Hezbollah wadda ta musanta kai harin na bayar da haɗin kai wurin gudanar da bincike kan harin. Babu tabbaci ko wanda ake zargin ɗan ƙungiyar masu ikirarin jihadi ne. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, China wato Taiwan ta ce China ta tura jiragen yaƙin ta fiye da 70 tare da wasu jiragen ruwa na yaƙi zuwa yankin tekun da ke kusa da kan iyakarta. Ta ce wannan ne kutse mafi nisa da China ta yi cikin watanni da suka gabata, kuma tana ganin wani yunkuri ne na faɗaɗa ikonta kan tsibirin na Taiwan. Taiwan na da nisan kilomita 160 tsakaninta da China. Ga rahoton da Sani Aliyu haɗa mana.
A shekarar 1949, gwamnati mai mulkin China tare da magoya bayanta na jam'iyyar Kuomintang suka tsere zuwa tsibirin Taiwan bayan da suka sha kaye a yaƙin basasar ƙasar. Bayan isa tsibirin, hambararren shugaba Chiang Kai-shek ya kafa sabuwar gwamnati wadda ta yi ikirarin cewa muradanta su ne komawa bisa karagar mulki a China, muradun da har zuwa wannan lokaci ba su cin masu ba. Ita kuma a nata ɓangaren, China ta sha cewa Taiwan da mazauna tsibirin 'yan ƙasar ta ne, waɗanda ta ce sun bijire mata, kuma ta riƙa yin ƙoƙarin mayar da yankin ƙarƙashin ikonta. Kan haka ne aka riƙa samun rikice-rikice na barkewa tsakanin su, ciki har da wanda ke aukuwa a yanzu. China ta sha kiran irin wannan kutsen da take yi atisaye, amma gwamnatin tsibirin Taiwan wadda Amurka ke marawa baya na kallon su a matsayin takalar fada. Taiwan ƙaramin tsibiri ne mai mulkin kansa wanda ke da jama'a miliyan 24 kawai, abin da ba a iya kwatantawa da jama'ar China mai mutum biliyan 1.5.
An dai shafa gwamman shekaru wannan rikicin yaƙi ci yaƙi cinyewa, kuma ganin yadda dangantaka ke ƙara tsami tsakanin China da Amurka, musamman ziyarar da kakakin Majalisar Wakilan Amurka mai barin gado Nancy Pelosi ta kai zuwa Taiwan a farkon watan Agusta, wanda ya fusata China kuma ta ƙara ƙaimi wajen mallakar tsibirin na Taiwan.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda wani harin sama da rundunar sojin saman ƙasar ta kai a jihar Borno ya sanadiyar mutuwar 'yan ƙungiyar Boko Haram da dama, ciki har da wasu manya-manyan kwamandojin ƙungiyar guda uku. Rundunar sojan ta ce tun ranar 20 ga watan Disamba aka kai wannan samaman, amma bayanai ba su fito ba kan yadda harin ya kasance sai a jiya ranar Kirsimeti. Ya Komodo Edward Gabkwet shine mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya, kuma ya yi mana ƙarin bayani kan wannan lamari.
To, tun da aka kai harin nan ranar 20 ga watan nan, ba mu tabbatar da waye da waye aka kashe ba. Sanda muka shigo Maiduguri, Chief of Army Staff da Chief of Air Staff sun shigo Maiduguri don su yi Kirsimeti da sojojinmu da wanda aka ji musu ciwo da sauran sojojin da suke aiki a can Maiduguri, su yi musu Kirsimeti. So da muka shigo ne shine muka ji labari cewa shi wannan harin da aka kai ranar 20 ta ci nasara sosai, domin da Allah an kashe wayansu manyan 'yan bindiga, kuma mun ba da sunayensu.
To, su wane ne su manyan 'yan bindigar da suka mutu a cikin wannan hari?
Akwai Abba Tukur, akwai wani Mai Musawa, akwai wani Bakura Jega a cikin wanda aka kashe, wanda muna da sunan su kenan yanzu.
To amma akalla jimilla mutane da suka mutu a wannan hari sun kai nawa?
Abin da aka giya wannan shine sun wuce 100, domin sun taru ne a wannan ƙauyen suna shirin su hallaka da mutanenmu ne. Ka gane, ka san Kirsimeti ya yi kusa, ka san kuma su dama suna neman su yi abun da za a cire ko ina a duniya. Sun taru a wannan wurin da kekunansu da su baburansu, suna shirin cewa kamun a shiga cikin Kirsimeti ɗin nan za a ji jima wayannan mutane. Ka irin sun ta fita, za su samu abin nan, za su samu popularity sosai.
To amma daga ɓangaren sojoji akwai waɗanda suka rasa rayukansu?
Wannan air strike ne, wannan da jirgin sama aka je. Jirgin sama aka je, ba wanda ya rasa. A jirgin sama ne aka je, an samu intelligence kuma an gan su, wayansu sun ɓoye a gindin itatuwa, duk an halakar da su. Da aka je da fari ma da aka jefa bomb ɗin nan ba same su duka ba, amma sun je su dawo don su bizne sauran da aka halakar da su. To kaga sun zo bizne wannan, kaga ma samu wani opportunity kuma kenan a gamar da su.
To bayan shi jirgin sama kamar da ka bayyana ya je ya yi lugudan wuta, daga baya su sojojin ƙasa da suka je wurin da mayaƙan suke ba su karɓo su kayayyaki nasa ba, ko bindigogi ko babura haka?
Abubuwan da sun koko ne, ana maganar wutan jirgi zai ƙone komai da komai na wurin. Kuma abin da muke faɗa cewa shine wayannan 'yan bindiga ba za su iya cin nasara ba, ba za su iya ba. Yayin da za su ji maganar mu ne da sai duka suka da bindigogin su su zo. An buɗe wani abu da ake kira Operation Safe Corridor da Nigerian Army sun buɗe. Ku zo, a za a yafe ku, ku aje bindigogin ku, tun da ku yanwanin mu ne, ku zo a karɓe ku, a kai ku abu da kira rehabilitation kamun a shiga cikin mutane.
Air Commodore Edward Gabkwet kenan, mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya. To a wannan lokaci na shagulgulan Kirsimeti, al'ummar Kiristoci na bayar da kyaututtuka ga jama'a maza da mata, yara da manya. To ko menene tushen wannan kyauta da Kiristocin ke yi a wannan lokaci? Wannan na ɗaya daga cikin tambayoyin da Audu Halilu ya yi wa Reverend Pastor Sani Nomau na Ikkilisiyar EERN da ke unguwar Bukoki ta biyu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
A gare mu, dalilin da ya sa muke yin kyautai na Kirsimati ko Noel ko kuma lokaci na tunawa da haifuwar Annabi Isa alaihi salam, wato kamar misali da wannan lokaci ne duniya ta samu kyakkyawar kyauta wadda Allah ya yi mata, wato lokacin da Allah ya aiko da Annabi Isa alaihi salam a cikin wannan duniya domin ceton mutane. To masu bi da ikkilisiya gaba ɗaya ana kiyaye wannan lokaci domin Hausa suke cewa wai yaba kyauta tukuici. Ba wai muna yi ma Allah tukuici ba ne na ya ba mu kyautar jariri Annabi Isa alaihi salam inda muke biki na tunawa da haifuwarsa. A'a, Yadda muka karɓa muka samu alheri daga wurin Allah, kenan lokacin tunawa da wannan alheri da Allah ya yi mana, mu ma muna bayyana jin daɗinmu da godiyarmu ga Allah, domin mu ma mu zama sanadin albarka ga waɗansu ta wurin yi musu alheri, ta wurin yi musu kyauta, domin lokaci ne na murna da farin ciki a gare shi.
Ita wannan kyauta da mi da ne ake ba da?
Bisa ga tamu al'ada, kyautar tana iya ta ƙunshi koma menene, tana iya ta kumta wata kaddara, tana iya ta ƙunshi wani abinci, tana iya koda ma abinci za ka kiran wanda ba ya da shi, ka kira shi, ka ci tare da shi, ka raba tare da shi. Kaga ai wani babban abun alheri ne. Tunda akwai mutane da dama tun ba anan kamar ƙasar mu ba, wanda sai lokaci ya kwana ya tashi ba su da, ba su yi karhin abinci ba a cikin rayuwar to kaga in wanda bai yi karhin abinci ba, kada ya ce ka ci abinci tare da shi, ka ba shi kyautar wannan abinci, ya ci iyakar sa bisa ga bukatarsa, ya ci gwargwadon abin da zai ci, ai kaga shi kanshi karan kanshi alheri ne. In yara ne ana iya musu kyauta ta wani abu, abu ne wanda za su sa wani agogo ne ko waɗansu kaya ne, wani abu ne da za su samu wanda in suna ɗan jima suna tunawa da shi, suka kalle shi suna tunawa da wannan lokaci mai kamar. Ko ma mai gida ne ya ba uwar gidansa kyauta ta Noel, ko uwar gida ta ba mai gidanta kyauta ta Kirsimeti, ko kuma aboki ya ba abokinsa, ko kuma marasa shi ka ɗauka ka ba shi. Kaga kyautar tana iya ta zama ta komi da komi, ba lalle abu guda ba dai munan gare mu cikin al'adar mu wanda aka kayyade.
Ita wannan kyauta ta kasance tsakanin al'umma guda na Kiristoci ko har wasu al'umma na wasu addinai daban da ana iya ba su wannan kyauta?
A'a, wannan kyauta ai ba ta tsaya ba ga Kiristoci kawai. Idan ta tsaya ga Kiristoci kawai, ai ba ta cika manufarta ba, saboda Allah bai aiko da Annabi Isa alaihi salam ba ga waɗansu mutane kawai, ya aiko shi domin duniya ne duka. Kenan in kyautar Kiristoci za ta tsaya ga Kiristoci, ai ba su yi wani abun a zo a gani ba. Amma ba sai ba ba a ba Kiristoci, amma kyautar za ta fi tammani ne lokacin da wanda baya jiran kada wannan kyauta ka ɗauka ka ba shi, za ta zama da tamani da albarka a gare ko da amfani. Godiya ga Allah, muna kuma kira ga jama'a Kiristoci da ma wanda ba Kiristoci ba, bari wannan lokaci na Kirsimeti ya zamanto lokaci na kusantar juna, na rabawa da waɗansu, kamar yadda Allah ya kusance mu, ya aiko mana da mai ceto Annabi Isa alaihi salam. Mu ma mu zamanto masu tallar zaman lafiya da kwanciyar hankali duk a cikin gidajenmu, a cikin ikkilisiyoyinmu, a cikin yanayin da muke a cikin ƙasarmu, a cikin duniya gaba ɗaya, mu zamanto masu tallar zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Reverend Pastor Sani Nuhu kenan a tattaunawarsa da Abdulhali. To yanzu muna jamhuriyar Nijar.